Ba na iya bacci sosai saboda halin da matsalolin Najeriya, wato wai Sheikh Isa Ali Pantami yake cewa baya iya yin bacci sosai da daddare saboda matsalolin Najeriya da suke damunsa. Na sa wannan hoton, zan yi wannan bidiyon ne musamman saboda ya trending a TikTok da sauran social media, domin gaba guda biyu. Na ga wani babban mutum ɗan Kwankwasiyya ya kafe wannan hoton, ya caccaki Pantami a kan wannan furucin da Pantami ya yi, cewa ba gaskiya ba ne, ba ma a ji maganarsa ba, ya kukansa ya ƙare kaza da sauransu. A nan abin da nake cewa, abu biyu zan yi magana a kai. Wannan iya daga cikin dalilin da yake sawa kaga an zo ana sukar 'yan Kwankwasiyya ɗin, a ce ba sa girmama malamai. Domin ba daidai ba ne a ce idan malami ya yi magana ɗaya, duk ga 'yan siyasa nan kala-kala suna ta hauragiya wanda babu ma ilimi a ciki. Amma a ce maganan malami ɗin ita jiranta ake yi ta zo a biya wata buƙatar zuciya a kansa, wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Ya kamata a ce sai an ga malami ya zaƙe, ya wuce gona da iri, ya yi kura da fatar akuya. Wannan kuwa har da mu ɗalibai muna cikin waɗanda muke yayata cewa ba ma goyon bayan wannan malamin. Kowa ya sani, ko malami a ƙungiya ta yake. Na yadda ya fito kai tsaye yanda Malam Ibrahim Khalil ya fito yake siyasa sa kai tsaye, amma ya fake da guzuma ya harbi karsana, wannan ina cikin masu adawa da irin wannan tsarin. In za ka irga ma ka irga da ni. Amma dan malami ya faɗi ta magana wacce ba wata ƙungiya ya soka ko kaza ba, a ce wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu, ita wannan maganan ma ban yarda Pantami ya faɗe ta ba. Kaga shine abin mamaki a gurin wancan hibawan Allah ɗin. Ban ma yarda Pantami ya yi wannan maganar ba. Ƙarya ne. Domin gidan jaridar da ya fito da wannan maganar ba gidan jarida ne wanda ake kafa hujja da maganarsa ba. Kowa ya sani a shafukan Facebook akwai gidajen jaridu barkatai wanda wasu ma kawai kwafowa suke. Kawai dai akwai gidajen jaridu waɗanda in ka ga labari a gurinsu sai dai kai tsaye ka jira manyan shafuka su gaskata shi, amma shi kaɗai baya isa a je a ɗorar. Kuma dama in ka ce duk abin da ka gani za ka je ka ɗorar, za ka tashi a matsayin maƙaryaci baka sani ba. Duk wanda yake ɗorar da komai zai zama maƙaryaci bai sani ba. Ya kamata mu kiyaye.